أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على المبعوث رحمة للعالمين، العبد المؤيد، الرسول المسدد، المصطفى الأمجد، المحمود الأحمد، أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan shine zamanmu na 11 a cikin karatun wannan littafi na Al-Irshadu fi Ma'arifati Hujjajillahi alal Ibad, wallafar shehinmu Al-Mufid rahmatullahi ta'ala alaihi, inda ba mu gushe ba muna bayani ko karatu akan Imam Ali alaihi salam da tarihinsa da falalolinsa. A Shekul Mufid ya kulla sabon fasali cikin bayanin falalolin Imam Ali alaihi salam, yake cewa faslun, yake cewa wannan fasali kenan. Fa'amma manaqibuhu al-ghaniyati فأما مناقبه الغنية بشهرتها وتواتر النقل بها وإجماع العلماء عليها عن إيراد أسانيد الأخبار بها فهي كثيرة يطول بشرحها الكتاب، وقد رسمنا منها طرفا كفاية عن إيراد جميعها في الغرض الذي وضعنا له هذا الكتاب إن شاء الله تعالى. الشيخ المفيد رحمة الله تعالى عليه yake cewa fa amma manaqibuhu, yake cewa amma dai daga cikin dai waɗannan falala da matsayi na al-Imam Ali alaihi salam, al-ghaniya, wacce ta zamanto cewa ta wadatu, bi shuhuratiha, saboda shuhura da ta a wajen malaman hadisi, wa tawatir naqli biha, da kuma yadda ya zamanto ruwayoyin da suke bayani akan wannan falala ɗin da matsayi na Imam Ali alaihi salam ya kai haddin tawaturi a wajen malaman hadisi, wa ijma'ul ulama alaiha, da kuma ijma'i yadda malamai suka haɗu a wajen tabbatar da wannan falala ta Imam Ali alaihi salam. Yake cewa an ira da asanidil akhbar, wato wannan ainihin falala ta wadatu da ka kawo ma isnadi a ciki, kamar yadda ya a babukan da suka gabata ko fasallolin da suka gabata. Yake cewa wannan ya wuce nan tsaya kawo maka isnadi, domin abu ne da ya kai haddin tawatiri a wajen malaman hadisi da tarihi, sannan kuma abu ne wanda ya shahara a wajen malamai. Shine ma'ana fa alghaniyatu an iradi asanidil akhbar, haka ibarar take, wato yadda waɗannan falala ɗin ta wadatu da in kawo maka isnadanta kamar yadda na a fasullan ba in ce ma daga wane daga wane daga wane, ba buƙata, saboda yadda ta shahara a wajen malamai abu ne tabbatacce. Yake cewa fahiya kafiratun, yake cewa wannan falaloli masu yawa ne, ko wannan manaqibu na Imam Ali alayhi salam suna da yawa. Ya dulu bi sharhi hal kitabu, wannan littafi namu zai tsawaita in muka ce za mu ringa kawo su ɗaya bayan ɗaya muna yin sharhin su. Wa fi ma rasamna minha, yake cewa sannan daga cikin abin da muka kawo muka rubuta a cikin wannan littafi ɗin, ɗurfan kifayatan an iradi jami'iha, yake cewa wani ɓangare ne ko kuma wani ɓangare ne da muka zaɓa a cikin wannan falaloli, yake cewa ya wadatar da an iradi jami'a da mu kawo gabaki ɗaya wannan falalolin, ba zai yi mu kawo maka su ba, amma na zaɓo wasu daga ciki na kawo maka a fasullan da suka gabata. Fil gharad alladhi wada'na lahu hadha alkitab insha Allah, yake cewa zai tsawaita ya zamanto cewa muka kawo kowace falala sai mun kawo ta ta Imam Ali alayhi salam da manaqibu nashi, wannan littafi zai tsawaita. To amma waɗanda muka kawo maka zaɓa su ma ba za su ba zai yi ba dukansu muka mun tsakuro maka ne saboda algharad, wato ainihin hadafi ko kuma asalin abin da ya sa muka rubuta wannan littafi ɗin na kamar yadda ya faɗa a muƙaddima shimfiɗan wannan littafin cewa zai yi shi ne a taƙaice ba da tsawaitawa ba. Yake cewa famin zalika, yana daga cananka, wato yana daga haka, annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam jama'a khassata ahlihi wa ashiratihi, ya tattara keɓantattun ahalinsa, wa ashirati, da kuma danginsa, fi ibtida'i da'awati ila al-islami, farkon lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fara kira a musulunci, ya tattara makusantansa da danginsa, kamar yadda Allah ya faɗa: wa anzir ashiratakal aqrabin. Fa'arada alaihimul imana, sai manzo Allah ya bujiro musu da imani da ya tattara su, wastansarahum ala ahli al-kufri wal udwan, kuma manzo Allah ya nemi su taimake shi akan kafirai da kuma ainihin azzalumai. Wa dhamina lahum ala dhalika al-hadwa fi dunya wash sharaf, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi musu zamana, wato yayi musu lamuni akan samun babban rabo fi duniya, a duniya da kuma lahira, ga duk wanda ya amsa masa ya taimake shi a cikin danginsa. Sannan wa thawabal jinani, sannan kuma da ainihin lada na aljanna da mutum zai samu in ya taimake shi. Falam yujibhu ahadun minhum illa amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib alaihi salam. Yake cewa to a wannan lokacin ba wanda ya amsa manzo Allah cewa ya ji zai taimake shi a cikin su da ya tattara, sai Imam Ali alaihi salam shine ya fara amsa wa annabi wannan kira zuwa ga musulunci. Sai Imam Ali alaihi salam shi ya fara wannan a take anan. Fana halahu bidhalika tahqiq al-ikhuwa wal wizarata wal wasiyata wal wirafata wal khilafata wa awjaba lahu bidhalika al-janna. Yake cewa to da manzon Allah, Imam Ali ya amsa wa manzon Allah kira, fana halahu, sai manzon Allah ya bashi kyauta, ya bashi bidhalika, da wannan amsawar da Imam Ali alaihi salam yayi, sai manzo Allah ya bashi tahqiq al-ikhwa, ya tabbatar masa da yan uwantaka, yace kai dan uwana ne, wal wizarata, yace kuma kai waziri na ne, wato mataimaki na ne ya kai Ali, wal wasiyata, kuma kai ne wasiyina a bayana, kai ne magajina, wal wirafata, kuma kai ne magajina, wal khilafata, kuma kai ne khalifa na. Wa aujaba lahu bi dhalika aljanna, sannan manzo Allah ya wajabta wa Imam Ali alaihi salam aljanna da wannan amsa kiran da yayi wa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yake cewa zalika, cananka, wato yana daga haka, fi hadithid dari, a cikin abin da ya zo a cikin hadisin nan da ake ce masa hadithud dari, wato hadisi na ainihin gida. Me yasa ake ce wannan hadisin hadisin gida? Saboda manzo Allah, farkon da Allah ya ce kira makusantansa, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya tattara su ne a gidan Abu Talib, kamar yadda za mu karanta a cikin wannan ruwayar da zai kawo. Yake cewa allazi ajma ala sihhatihi nuqadul afari, yake cewa wannan hadisi na gida, hadithud dari, yake cewa hadisi ne da nuqad, wato malaman tantance afaru, wato ruwayoyi da hadisai, sun haɗu akan cewa wannan hadisi ingantacce ne. Hina jama'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bani Abdul Muttalibi fi dari Abi Talib, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tattara wato zuriyar Abdul Muttalibi, kakan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, fi dare Abi Talib, a cikin gidan Abu Talib, mahaifin Imam Ali alaihi salam, kasancewarsa shine babba a wannan lokaci na wannan zuriyar tasu, sai manzo Allah ya tattara su. Wa hum, a lokacin su ɗin wanda manzo Allah ya kirawo, 40 rajulan, mutum 40 ne. Yawma idhin, a wannan lokacin, yaziduna rajulan, ko kuma su ƙara mutum ɗaya, wato 41, aw yanqusuna rajulan, ko ya zamanto babu mutum ɗaya, wato mutum 39 ne. A wannan dai tsakankani adadin mutanen yake. Fi ma zakarahu ruwatu, kamar yadda malaman ruwayoyi ko malaman hadisi suka ambata. Wa amara an yusna lahum fakhidha shatin ma'a muddin min al-burri, sai manzo Allah yayi umarni a kamar a dafa musu a ainihin cinya ta ainihin akuya, ma'a muddin min al-burri, tare da kuma mudu guda ɗaya na ainihin ƙwayar alkama, wato kama a ce kilo 1 na alkama a yi musu abinci da shi, da kuma cinya akuya. Wa yu'addu lahum sa'un min laban, sannan kuma a tanadar musu sa'i ɗaya, wato na nono, shi ma a kawo wajen wannan tara su ɗin da ya, wato sa'i ɗaya kamar a ce kamar mudu a ainihin uku haka. وقد كان الرجل منهم معروفا بأكل الجذعة. Yake cewa a wannan lokacin mutum ɗaya abu ne sananne, a wannan lokacin mutum ɗaya kawai in aka kawo mai jaza'a, wato shekararren kamar rago, shekararren rago ko tinkiya, zai iya cinyewa. Fi maqamin wahid, a lokaci guda mutum ɗaya zai iya cinyewa. Wa yashrabul faraqa, sannan kuma ya shanye wato ruwa farak ɗaya. Shi ma farak wani ɗaya daga cikin ma'auni ne da ainihin da Laraba suke amfani da shi wajen awo. Shi kuma yana yin kamar wato raɗali 16, shine farak ɗaya, raɗali 16. Da raɗal da farak da sa'i da mudu da auƙiya, duk waɗannan da Laraba da su suke amfani wajen aune aune, ba kamar yanzu da ake amfani da kilogiram ko abin da ya kama da haka ba, ko giram ko kilogiram ko tan ko abin da ya kama da haka. To shi ma mutum ɗaya zai iya shanye wannan a ainihin raɗal 16. Raɗal 16 kamar ka ce, duk da an samu bambanci tsakanin yin fassara mai ake nufi da raɗal guda ɗaya, akwai arraɗul iraqi, akwai shami, ko akwai kuma arraɗul madani, raɗal na Madina, kowanne akwai girmansa. To sai zamanto cewa a lokacin mutum ɗaya zai iya cinye raɗal, zai iya shanye raɗal 16 na ruwa, kamar ka ce wato a takadiri wanda yake mafi yawa shine kamar ya zamanto cewa a gram 6,400 da kamar da 95 mafi yawan shi kenan raɗal 16, duk da an yi saɓani a kan adadi tsakanin mazabobi. To a lokaci ɗaya mutum zai iya yin wannan. Fi zalika min sharabi, na daga abin sha mutum ɗaya zai iya shanyewa. Fi zalikal maqam, a lokaci guda mutum ɗaya zai iya yi. Amma a tare da haka manzo Allah abinda kawai yasa aka kawo musu cinya ɗaya aka dafa ta akuya, sannan aka kawo mudu ɗaya na alkama aka dafa abinci, sannan kuma aka kawo sa'i ɗaya na nono. Mutum ɗaya ma ya mai kaɗan wataƙila. Wa arada alaihi salam, manzo Allah ya yi nufin haka, tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Me yasa aka kawo musu wannan abincin ɗan kaɗan da ba zai ishe su ba? Bi idadi qalilin min ad-da'ami wash-sharabi li jama'atihim izhar al-ayati lahum fi sha'abihim. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi shabi'ihim, afwan, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi haka ne, ba komai bane annabi yasa ya haka, yasa aka kawo musu wannan abincin da ba zai ishe su ba, sai dan ya nuna musu aya, wato mu'jiza irin tashi, cewa shi annabi ne. Wato anan ma wata mu'jiza annabi ya ƙoƙarin nuna musu. Fi shabi'ihim, da zai kosar da su, wa rayyihim, ya kuma su sha su koshi, su ci su sha su koshi, mimma kana la yashba'u al-wahidu minhum wala yarwihi, na daga abin da ya zamanto cewa mutum ɗaya ma ba zai ya ci ya koshi ba, kuma ba zai sha ya zamanto cewa ya sha ya zamanto ya ishe shi ba. Amma manzo Allah ya sa aka kawo musu wannan, wato abincin da mutum ɗaya ma ba zai ishe shi ba, amma manzo Allah ya sa aka kawo mutum 41 ko mutum 40 ko mutum 39, ya ce a dafa a kawo, duk dan ya nuna musu wata mu'jiza. Thumma amara bi taqdimihi lahum, sai annabi ya sa aka kawo musu wannan abincin bayan an gama girkawa. Fa akhalatil jama'atu kulluha, sai duk mutanen gurin suka ci wannan abinci, hatta tamalla'u minhu, har suka ci suka ƙoshi. Falam yubayyan ma akaluhu minhu wa sharabuhu fihi, sai zamanto cewa wannan abincin da suka ci bai zamanto cewa bai bayyana, bai fito cewa abincin nan ya ragu ba, irin cin da suka wannan abincin da kuma daga abin da suka ainihin sha, sai zamanto kamar ba su sha ba, abincin ma kamar ba su ci ba, tare da yawansu, kuma abincin ko mutum ɗaya ba zai isa ba, ba zai isa ba. Sai ya ce wa sharabu fi, da na daga da abin da suka ci, sai yake cewa fa baharahum bi zalika, sai ya gaji da su, wato ya galaba a kansu da wannan. Wa bayyana lahum ayatan nubuwatihi, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya bayyana musu aya ta mu'jizarsa, ya nuna musu cewa wannan wata mu'jiza ce ita ma, in kawo muku abincin da ba zai ci ishi mutum ɗaya ba, amma ku ci ku bar shi kamar ma ba ku ci ba.
Shi ma nonon da na kawo muku bai wuce sa'i ɗaya ba, shi ma kun sha, kun sha, kun sha, kun bar shi kamar ba ku sha ba. Wa alamata sidiqihi, ya kuma nuna masa aya da alama ta gaskiyarsa cewa lallai shi annabi ne, bi burhanillahi ta'ala fihi, da ainihin cewa da dalili da hujja daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine mataki na farko da manzo Allah ya fara yi a wannan gida da aka tara masa danginsa da zai kirawo su zuwa ga musulunci. Ya fara nuna musu da mu'jiza ta wannan abinci. Thumma qala lahum, bayan haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce da su, ba da an shabi'u, bayan sun ƙoshi, mina da'ami, daga wannan shi abincin, wa rawaw mina sharabi, sannan kuma suka ƙoshi daga ainihin abin shan nan da aka kawo musu, wannan nonon kenan da aka kawo musu. Sai annabi ya ce da su, ya bani Abdul Muttalibi, ya ku ƴaƴan Abdul Muttalib, danginsa kenan, inna Allaha, haƙiƙa Allah ta'ala, ba'athani, ya aiko ni, ilal khalqi, zuwa ga halitta baki ɗaya, kafatan, baki ɗaya, wa ba'athani ilaikum khassatan, sannan kuma ya aiko ni zuwa gare ku a keɓance. Domin tashin farko cewa aka yi manzo Allah ya fara kiran makusantansa. Wannan yana nuna muhimmanci na mutum duk wani kira na alkhairi da abin alkhairi ya fara neman makusantansa. To su kira na keɓance aka yi masa, su dangin manza Allah aka fara ce masa, kamar yadda ya ce, faƙala azza wa jalla, Allah ta'ala yana cewa, wa anzir ashiratakal aqrabin, wato ya Rasulallahi, ka yi gargaɗi, ka yi kira ga ainihin danginka makusanta, a kamar yadda ya a cikin suratul shu'ara'i aya ta 214. To manzo Allah saboda wannan sai sa aka tara masa danginsa, ya musu wannan girki. Sai ya ce musu, wa ana ad'ukum ila kalmataini khafifataini ala lisani. Annabi yake cewa, ad'ukum, ina kiran ku ni ɗin nan, ila kalmataini, zuwa wasu kalmomi guda biyu, khafifataini ala lisani, wanda suke masu sauƙi ne, ba masu nauyi ba ne akan harshe, faqilataini fil mizani, amma kuma suna da nauyi akan ma'auni. Ko da ba su da nauyi akan harshe, suna da nauyi akan ma'auni ranar kiyama an auna su. Tamlikuna bi hal araba wal ajama, manzo Allah yake ce musu za ku mallaki Larabawa da kuma a ainihin baibayi, wanda ba Larabawa ba kenan. Duk wanda ba Balarabe ba ana ce masa al'ajam. To manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce an kuka amsa min wannan kalmomi guda biyu, za ku mallaki Larabawa da kuma wanda suke baibayi, wanda suke ajamawa, duk za ku mallake su. Wa tanqadu lakum bihim al'umam, kuma dukkanin wasu al'ummatai za su zo su shiga ƙarƙashin ku, ku jagorance su, ku shiga gaba. Wa tadkhuluna bihim aljannata, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa in kuka amsa min da wannan kalmomi guda biyun, za ku shiga aljanna. Wa tanjuna bihima minan nari, sannan kuma za ku tsira daga ainihin wuta da wannan kalmomi. Wani kalmomi ne? Sai annabi ya ce, shahadata Allah ilaha illallah, shine ku shaida cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, babu wani ubangiji abin bauta da gaskiya sai Allah nan da ya turo ni, ya aiko ni, wa anni rasulullahi, kuma ku shaida ni ainihin manzan Allah ne. Waɗannan kalmomin guda biyu annabi ya ce in kuka amsa min, to ya zamanto cewa za ku samu waɗannan abubuwan duk da na gaya muku, ku mallaki duniya, ku mallaki duk wasu al'ummatai, Larabawa da waɗanda ba Larabawa ba, ku za ku mallake su. Faman yujibni ila hadha al'amr, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, man yujibni ila hadha al'amr, wane ne zai amsa min wannan al'amari da na zo da shi na wannan addini, wa yuwaziruni, ya taimake ni, alaihi, akan wannan abin da na zo da shi zan yi kira, wa alal qiyam bihi, sannan kuma da kuma wajen tashi da aikata wannan addini, ya kun, zai kasance, wato jawabin sharaɗin shine zai kasance, akhi, duk wanda ya min wannan zai zama ɗan uwana, wa wasiyi, shine wasiyina, wa waziri, shine wazirina, wa warifi, shine magajina, wa khalifati, ya zamanto shine khalifa na, wato wanda zai jagoranci al'umma a bayana, min ba'adi, a bayana. Falam yujib ahadun minhum, babu wanda ya amsa a cikin danginsa gabaki ɗaya a lokacin da yawan nan magana, kowa ya shiru. Faƙala amirul mu'minina alaihi salam, sai Imam Ali, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce, faƙumtu baina yadayhi min bainihim, sai Imam Ali alaihi salam yake sai na tashi kusa da manzon Allah a cikinsu. Wa ana idhaka Asgharuhum sinnan, lokacin Imam Ali alayhi salam yake cewa duk na fi su kankanta a shekaru, ni ne ƙaramin cikin mutane 40 ɗin nan da Annabi ya kirawo. Wa ahmashuhum saqan, mafi sirirantaka wato ainihin a ƙwauri a cikinsu, wato wannan kinaya ce ta cewa shine ƙanƙantar ƙafarsa, wato shine ƙarami a cikinsu. Wa armasuhum ainan, kuma ni ne na kasance cewa mafi ainihin farin ido, farin kewayen ido a cikinsu. Wato shi ma yana nuni zuwa ga kinaya ce zuwa ga karanta wato ta idanuwansa da ƙarancin shekarunsa a wannan lokaci. Faƙultu, sai Imam Ali alayhi salam ya ce, sai na ce da Annabi da ya faɗi wannan, ya Rasulallah, ya kai annabin Allah, waziruka ala hadha al'amr, zan taimake ka akan wannan al'amari. Faƙala, sai Annabi ya ce, ijlis, zauna. Thumma ada alqawla ala alqawmi thaniyatan, sai manzo Allah da ya ƙara maimaita wannan magana a karo na biyu. Fa asmatu, sai kowa ya shiru. Wa qumtu, sai Imam Ali alayhi salam ya ce sai na miƙe. Fa qultu mithla maqalati al-ula, sai na ƙara faɗa Annabi cewa ya Rasulullahi, ni ne. Fa qala ijlis, sai Annabi ya ce wa Imam Ali alayhi salam ka zauna. Wato wannan duk hujja ce Annabi yake ainihin kafawa, ko kuma yankan uzuri ne Annabi yake yi. Thumma faqala ijlis, sai Annabi ya ce wa Imam Ali alayhi salam zauna. Thumma a'ada ala alqaumi maqalatahu thalithatan, sai Annabi ya ƙara maimaita waɗannan mutane maganarsa so uku, yana ku amsa kirana, za ku zama kaza, za ku samu kaza da kaza da kaza. Falam yantuq ahadun minhum, babu wanda yayi wani furuci bi harafin da wani harafi guda ɗaya. Fa qultu, sai Imam Ali alayhi salam ya ƙara miƙewa ya ce da manzan Allah, ana uwaziruka ya Rasulullahi, ya annabin, ya manzan Allah, ni zan taimake ka ala hadha al'amr, akan wannan al'amari da ka zo da shi na wannan addini. Fa qala, sai Annabi ya ce, ijlis, ka zauna, fa anta akhi, lallai kai dan uwana ne, wa wasi, kai wasiyina ne, wa waziri, kai ne waziri na wanda zaka taimake ni in bana nan, kai ne a matsayina, wa warifi, kuma kai ne magajina, magajin ilimina, magajin sirrina, magajin komai nawa, kai zaka gaje ni a cikin wannan al'umma tawa. Wa khalifati, kuma kai ne khalifa na, wato wannan in bana nan kai zaka zauna a mazaunina, min ba'adi, a bayana. Wannan shine abin da manzo Allah ya faɗa wa Imam Ali alaihi salam. Bayan manzo Allah ya kira Imam Ali alaihi salam ya miƙe ya ce Imam Ali shine farkon wanda ya fara amsa masa zai bi shi, zai taimaki Annabi akan wannan tabbatar da wannan addini. Kaga tun a ranar farko kenan manzo Allah ya fara ajiye ɗan ba na cewa Imam Ali alaihi salam shine zai zamanto cewa magajinsa idan baya nan. Shi yasa idan muka bibi tarihi zamu ga babu wata waƙi'a a cikin tsawon tarihin addinin musulunci, wata waƙi'a mai muhimmanci face manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bar wani asari, ya bar wata alama, ya bar wani abu da zai nuna cewa Imam Ali alaihi salam ɗin nan shi zai marja'iyya ta addini a bayansa, shi za a komawa a bayan manzon Allah. Gashi ranar da aka Allah ya fara aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fa ran san da Allah ya ce ka kira danginka, manzo Allah ya fara cewa to wannan shi zai gaje ni, wato Imam Ali alaihi salam. Gashi ya sara wa khalifati, kuma abu ne ingantacce a cikin littattafan Shi'a da kuma littattafan Ahlus Sunna wal Jama'a. Manzo Allah ya faɗa Imam Ali alaihi salam kai ne khalifa na a bayana. To kuma wani mutum wata me yake nema a ce masa an ce wane ne khalifa na? Fana hadha alqawm, a lokacin da mutane suka ji manzo Allah ya faɗa haka, wa hum sai suka miƙe, suka yunƙura, suka miƙe, wa hum yaquluna li Abi Talib, sai suka tashi suna cewa Abu Talib mahaifin Imam Ali alaihi salam, ya Aba Talib, ya kai baban Talib, yake cewa liyahankal yawmu in dakhalta fi dini ibn akhika faqad ja'ala ibnaka amiran alayka. Yake cewa wato munin wato kaskancin rana ya kai ga cewa za ka shiga wani addini, ko in ka shiga zai tabbata kaskanci ya tabbata na rana ya tabbata gare ka idan ka shiga addinin da ɗan cikinka, ɗan addinin ɗan uwanka, wato manzon Allah. Domin Imam Ali alayhi salam Mahaifin Imam Ali alayhi salam dan uwan mahaifin manzon Allah ne sallallahu alaihi. To shine suka ce masa, ya kai Aba Talib, wani irin kaskanci ne dan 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 uwan kai zo da addini, kuma bayan ya zo da wannan addinin, faqad ja'ala ibnaka amiran alayka, atake kuma bayan ya zo da wannan addinin ya sanya ɗanka ya zama ce shine sarki, shine shugaba a kanka. Wato ta yaya zaka shiga addinin da ɗanka ne shugabanka a ciki? Haka suka ga Aba Talib suka miƙe suka tafi saboda jin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa. Wannan kenan. Sheikhul Mufid ya ƙara cewa faslun, yake cewa wannan fasali kenan. Wa hadhihi manqabatu, kaga wannan manqaba ce, wato wata falala ce mai girma ta Imam Ali alaihi salam, jalilatun, wacce take mai girma, ikhtassa biha amirul mu'minin alaihi salam, wanda Imam Ali alaihi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake bantu da ita. ولم يشركوا فيها أحد من المهاجرين الأولين ولا الأنصار. Yake cewa kuma babu wanda ya tarayya da Imam Ali alaihi salam a cikin wannan falala min almuhajirin, na daga waɗanda suka yi hijira, wato mutanen Makka da suka zo Madina, al'awwalina na farko, walal ansar, haka mutanen Madina, ba wanda ya rigayi Imam Ali alaihi salam da wannan falala ta amsa kiran wannan addini da kasancewa shine magajin annabi, mataimakin annabi cikin isar da wannan sako. Wato shine farkon wanda ya fara amsa wannan kira. Wala ahada min ahli islam, ba ya ce babu ma wanda ya samu wannan manqaba, babu wani mutum ɗaya da ya samu wannan manqaba a cikin musulmai. Walaysa li ghairihi idlul laha min al-fadli, kuma babu wani Imam Ali alayhi salam da yake da wato daidai da ko kwatankwacin wannan falala din. Wala muqariba ala halin, ko kuma ya zamanto wani yana da wata falala ko manqaba da za ta kusanci wannan falala ta Imam Ali alayhi salam a kowane hali. Wa fil khabari biha, yake cewa ruwaya da ta zo da wannan manqaba falala din, ma yufidu anna bihi alayhi salam tamakkana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min tablighi risala. Wato da wannan abin da ya zo daga wannan falala ana za mu fa'idantu mu fahimci cewa annabihi, cewa da Imam Ali alaihi salam tamakkana nabiyyu, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya iya min tablighi risala, isar da saƙon manzon Allah, wa izhari da'awa, ya kuma bayyana da'awa, wasada, wato da bayyana kuma kira zuwa ga wasada bil islam, da kuma shelanta wannan addini. Walaulahu, ba da ban Imam alaihi salam ba, lam tathbutul milla, da wannan addini bai tabbata ba, walastaqarrat shari'atu, da shari'ar musulunci bata samu ainihin matsuguni ta daidaita ba, wala zaharatid da'wa, da kuma kiran nan na addinin nan bai bayyana ba. Fa huwa alaihi salam, shi Imam Ali alaihi salam ya kasance na fa huwa nasirul islam, ya kasance mai taimakon musulunci ne, wa wazirid da'i ilaihi, kuma ya zama to waziri, wato mataimaki na mai kira zuwa ga wannan musulunci, min qibalillahi azza wa jalla, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi, wa bi zamanihi li nabiyil huda, da kuma ainihin lamuni da ya ga annabin Allah subhanahu wa ta'ala, annabin shari'a alaihi salam, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wali zamani nabiyin nusrata, da kuma ainihin taimako, tammalahu fi nubuwati ma arada, abinda ya so ya tabbata gare shi na annabta saboda wannan. Wa fi zalika, yana daga cananka, wato yana daga haka, min alfadli, na daga falala ga Imam Ali alaihi salam, ma la tuwazinuhu aljibalu fadla, wanda da za a auna duk duwatsu ba za su yi daidai da wannan falalar ta Imam Ali alaihi salam ba. Wala tu'adiluhu alfada'ila, wala tu'adiluhu alfada'ilu kulluha mahallan wa qadara. Sannan falaloli, duk wata falala ta wani mutum kowaye a duniya, duk falalarsa, in dai ba manza Allah ba ne, in aka ɗauko falalarsa aka auna ta da wannan falala ta Imam Ali, ba ta isa ta kai matsayi da girma na falalar Imam Ali alaihi salam ba. Babu wanda yake da wannan falalar ya rigayi Imam Ali alaihi salam shiga musulunci, ya ba manzon Allah gudunmawa kamar Imam Ali alaihi salam, ya ba addinin musulunci kariya da gudunmawa kamar Imam Ali alaihi salam, babu. Duk wata falala da matsayi da daraja da manƙaba da maziya, an ka zo zaka ga Imam Ali alaihi salam ƙarshe ne, babu wanda ya kusance shi a cikinta. To wannan shi ma ya isa falala ta Imam Ali alaihi salam. A Sheikhul Mufid ya ƙara ƙulla wani fasali, ya ce faslun, wannan fasali kenan. Wa min zalika, yana daga cananka, annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, lamma umira bil hijrati, yayin da Allah ya umarce shi da yin hijira, inda istima'il mala, Yayin da mutanen nan na Maka suka haɗu, min Quraishin, na daga Quraishawa, ala qatlihi, a bisa kashe shi. Falam yatamakkan alaihi salam min muzaharatihim bil khuruj min Makkata. Mazala bai iya ya bayyana musu saboda aminci na lafiyarsa da tsaransa, bai iya ya bayyana musu cewa zai fita ya ban Maka. Wa arada al-istitara, sai annabi ya so ya ɓoye, bidhalika, da hakan, wato ya ɓoye musu cewa zai yi hijira. Wa ta'amiyata khabari, da kuma ainihin lulluɓe musu wato labarin barinsa Maka da zai yi, anhum, gare su, liyatimma lahu al-khuruju ala salamati minhum. Saboda manzo Allah, me yasa manzo Allah ya ka? Saboda ya fita lafiya, ya fice lami lafiya daga garin Maka ba tare da sun cutar da shi ba. Shi yasa ya ɓoyewa mutanen Quraishawa cewa zai yi hijira. Alqa khabarahu ila amirul mu'minin alayhi salam. Manzo Allah sai ba Imam Ali alayhi salam labari cewa zan yi fa hijira, an yi umarni da ai hijira, kuma zan yi hijira. Wastaktamahu iyahu, sannan ya nemi Imam Ali alayhi salam ya ɓoye wannan. Wa kallafahu difa'a anhu bil mabiti ala firashi, kuma ya nemi manzo Allah ya ɗora Imam Ali alayhi salam nauyin ya zo ya kwana akan shimfiɗarsa da yake kwana, min haythu la ya'lamun, ta yadda ba su sani ba, annahu huwal ba'itu ala al-firash. Imam Ali alayhi salam ya zo ya kwana ta yadda ba su san cewa Imam Ali alayhi salam ba ne ya zo ya kwanta akan wannan shimfiɗa din. Wa yadhunnuna annahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai su zaci cewa manzon Allah tsira da amincin Allah ne a kwance a wannan ba'itan, a kwance ala halihi, a halinsa, allati kana yakunu alaiha fi ma salafa min al-layali, kamar yadda manzon Allah ya kasance yana kwana a cikin dararen da suka ainihin shuɗe. Wato su zo manzo Imam Ali alayhi salam ya zo ya kwanta a shimfiɗar da manzon Allah yake kwanciya, sai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama sai ya jira ba tare da kowa ya sani ba, dan kasa cutar da annabi. فوهب أمير المؤمنين عليه السلام نفس فوهب أمير المؤمنين عليه السلام نفسه لله, sai Imam Ali alayhi salam ya bayar ga kansa fansa dan Allah, wa sharaha min Allah min da'ati, wato ya bayar da rayuwarsa ya sai da ita ga Allah subhanahu wa ta'ala, fi da'ati, wajen biyayya ga Allah. Wa badalaha duna nabiyhi sallallahu alaihi wa alihi salam, sannan Imam Ali alayhi salam ya bayar da ainihin rayuwarsa da kansa don kare manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, liyan juwa bihi min kaidil a'da'i, dan manzo Allah ya tsira da shi Imam Ali alaihi salam da wannan rayuwar tasa, min kaidil a'da'i, daga sharrin makiya da kaidin su. Wa tatimmu lahu bidhalika salamati wa tatimmu lahu bidhalika salamatu wal baqa, da kuma manzo Allah ya zamanto cewa da wannan abu da za a Imam Ali alayhi salam ya kwanta akan shimfiɗa sa, manzo Allah ya hijira, sai ya zamanto cewa salama, wato aminci da kuma wanzuwar manzo Allah ya ci gaba. Wa yantazimu lahu bihi al-gharadu fi du'a'i ila al-milla, ya zamanto cewa kuma wato gharad, wato hadafi ko manufa ta kiran wannan addini ko zuwa ga wannan addini, ya zamanto ya ci gaba. Yantazimu lahu bihi, ya zamanto ya ci gaba da shi din, da wannan abin. Wa iqamatu ad-din wa izhar shari'ati, da kuma ainihin tabbatuwa addini da kuma bayyana shari'ar musulunci. Fabata ala firashi rasulillahi mustatiran bi izarihi, sai manzo Allah, sai Imam Ali alayhi salam bata ya kwana ala firashi rasulillahi, akan shimfiɗa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mustatiran bi izarihi, wato yana mai sitirtuwa da kwarjalle na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Waja'ahu alqawm, sai mutane suka zo, waɗannan mutanen da ya Qurayshawa da suka shirya za su kashe annabi a wannan dare. Allazina tamala'u ala qatlihi, mutanen da suka haɗu akan kashe annabi. Fa ahdaqu bihi, sai suka kewaye shi. Wa alaihimus silah, a tare da su akwai makamai. Yarsuduna ɗulu alfajiri, suna ta fakon su jira wato ainihin alfajir ya keto, liyaqtuluhu zahiran, dan su kashe shi a zahiri. Fa yadhhabu damuhu faragha, sai jinin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya tafi haka kawai, wato ya tafi hadiran ba tare da an ɗauki wato fansa ta wannan jinin ba. Bi mushahadati bani Hashimin qatili min jami'il qaba'ili, In alfijir yake to Banu Hashim dangin annabi za su ga wanda suka zo suka yi kisan, za su ga mutane ne da yawa suka zo suka yi kisan, ba mutum ɗaya ba. To mutane da yawa ne fa, wala yatimmu lahum al-akhdhu bi tha'rihi minhum, ba za su iya ɗaukar fansar jinin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba in ya zamanto cewa waɗannan mutanen su suka kashe manzan Allah, domin ƙabilu ne suka haɗu, ƙabilu mabambanta, za su yi manzan Allah kisan mutum ɗaya, amma ƙabilu ne mabambanta. To in ya zamanto cewa ƙabilun nan suka yi kisa, Banu Hashim ba za su iya zuwa su ɗauki fansar jinin annabi ba, saboda za su shiga yaƙi da dukkan ƙabilun. Ta fuska za su shiga yaƙi da kowanne daga cikinsu, sannan kuma ba kowanne ba ne ya musharaka a cikin waɗannan ƙabilun wajen yin kisa. Shine darbatu rajulin wahid. Me yasa yake cewa al-ishtirakil jama'ati fi dami? Saboda haɗuwar mutane da yawa a cikin jinin da za su yi kisa in sun kashe shi. Wa qu'udi kulli qabilin an qitali rahdihi, da kuma ainihin zaman kowanne daga cikin mutanen nan an qitali rahdihi, da yaƙi ainihin mutanensa. Wa mubayanati ahlihi, da kuma ya zamanto ya rabu da danginsa, ba zai iya fito ya yaƙi danginsa ba wanda suka yi abin nan. Misali kowace kabila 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 zai fito yaƙi ƴan uwansa ne. Laraba lokacin suna da wannan kamar haɗin kai da asabiya da waye, ba zai yiwu ba. Fakana zalika, yake cewa to hakan ya kasance sabab, fakana zalika sababa najati Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hakan ya zamanto cewa shine sababi na kuɓutar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa hifdha damihi, da kuma kiyaye jinin annabi, wa baqa'ahu hatta sada'a bi amri rabbih, da kuma wanzuwa annabi har ya shelanta ya bayyana al'amarin ubangijinsa, kamar yadda a wata aya fasda'a bima tu'mar wa arid anil kafirina, cewa manzo Allah ka fita ka yi kira ka yi shela ka kuma bijirewa kafirai ko mushrikai. Yake cewa walaula amirul mu'minin alaihi salam, yake cewa ba da ban Imam Ali tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ba, wa ma fa'alahu, da abin da Imam Ali alaihi salam ya aikata min zalika nan daga cananka kwanciya da ya akan shimfiɗa annabi, lama tamma li nabiyillahi tabligh, da tabligi isar da wannan sako na wannan addini bai cika ba, wal ada'u, da kuma kai saƙon wannan addini, walasta dama lahu al'umru, da shekaru ma ba su dawwama ga annabi ba, za su kashe annabi ne a daren. Abin da suka shirya kenan, sun tsara za su zo su kashe annabi. Wal baqa, da bai dawwama ba kuma ya ci gaba da wanzuwa. Wala zafara bihi alhasadatu wal a'da, da mahassada da makiya sun yi nasara akan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Falamma asbaha alqawm, yayin da mutanen nan suka wayi gari, kamar yadda ya zo a wata ruwa annabi ya karanta musu siyasin, ya watsa musu ainihin ƙasa, duk bacci ya ɗauke su. To yayin da gari ya waye, falamma asbaha alqawm, yayin da gari ya waye, suka mutanen suka waye gari, wa aradul fatika bihi, suka so su yi annabi mugun kisa. Fara ilaihim, sai Imam Ali alayhi salam ya kansu, wa tafarraqu, duk sai suka watse, wa tafarraqu anhu, sai suka watse daga barin shi, saboda ba shi suke nema ba. Hina arafu, yayin da suka gane Imam Ali alayhi salam ne, wansarafu anhu, suka juya suka rabu da shi. Wa qad dallat hilatuhum fi nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma dabara su da ainihin zamba da suka shirya ta ainihin ɓace, ta lalace. Wanqada ma banawhu min at-tadbiri, sai zamanto abin da suka shirya na daga kashe annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ruguje, fi qatli, na kashe annabi sai ya ruguje. Wa khabat dhununuhum, da dukkan abin da suka yi zato ya taɓe na su kashe annabi. Wa badulat amaluhum, sannan dukkan wani fata da suka yi, alaikum salam, dukkan wani fata da suka yi sai ya zamanto cewa shi ma ya ɓaci. Fakana bidhalika, yake cewa ya kasance da cananka da Imam Ali alaihi salam yayi nan daga wannan kwanciya da ya akan shimfiɗa annabi, intizamul imani, wato ci gaban imani ya kasance, wa irghamu shaytani, da kuma ainihin turmuje hancin shaitan, wa khudlanu ahli al-kufri wal udwan, da kuma taɓadda ko taɓewa ta ma'abuta kafirci da kuma zalunci da wuce gona da iri da kama karya. Abin da suka so su yi na kashe annabi sai ya zamanto cewa ya taɓe.
A Shaykhul Mufid yake cewa walam yashrik amir al-mu'minin fi hadhihi al-manqabat ahadun min ahli al-islam. Babu wani da ya tarayya da Imam Ali alayhi salam a cikin mutanen musulunci gabaki ɗaya kaf musulunci, babu wanda ya tarayya da Imam Ali alayhi salam a cikin wannan manqaba ta matsayi da falala ta sadaukantar da rayuwarsa da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam lokacin da Annabi zai yi hijira. Babu wanda ya samu wannan manqaba sai Imam Ali alaihi salam. Wala ikhtassa bi nadhirin laha ala halin, yake cewa kuma babu wanda yake banci kwatankwacinta, ya zama yana da kwatankwacinta ko irinta a kowane hali. Wala muqariba laha fil fadli bi sahihil i'tibari, kuma babu wanda ya zamanto cewa yana da makusancin wannan falala ta Imam Ali alayhi salam, babu wanda yake da irinta amma da sahihin i'tibari. Kan mutum ba da kirkira ko da kirkira ko na kirkiran ma mutum ba zai iya kawowa ba, ya kirkiri wata falala ta ƙarya da za ta yi daidai da ta Imam Ali alayhi salam. Shi yasa duk yadda makiya suka kai da su bice hasken Imam Ali da hasken falalarsa, ba yadda suka iya. Duk inda suka kai da kirkiro falala ko kirkiro ta manƙaba, in Annabi ya ce ni ne birnin ilimi, alƙofarsa su zo su ce ai wane shine rufin birnin ilimin nan, wane shine tayil ɗin birnin ilimin ba, wane shine kaza, wane shine ainihin taga, wane shine kaza. Duk inda suka kai da ƙirƙiro wannan falalar ba za ta kai ta Imam Ali alaihi salam. Imam Ali alaihi salam ya yi magana da maciji a masallacin Kufa, a yana huɗu ba, sai zamanto cewa mu'jiza da Imam Ali alayhi salam ya magana da macijin nan daga cikin aljanu ya zo, Imam Ali alayhi salam ya magana da shi kuma macijin ya fice. Wannan ƙofar da ake kiranta babu Thuban, sai suka samo giwa suka daure a gurin, domin ana ce ƙofar maciji, dan su juya wannan mu'jiza ta koma mai ƙofar giwa, babul fili ba babu Thuban ma. Hakan yayu bai yu ba. Wannan duk inda aka suka kai ga kirkiro ta falala ta ƙarya ko manƙaba ko wani abu da za su yi dan a ainihin nuna ai Imam Ali alayhi salam yana da kwatankwaci, to ko ta ƙarya ma ba za a kirkiro irin ta Imam Ali alayhi salam ba, domin shi Imam Ali alayhi salam shi kadai ne a falalarsa. To da sahihin itibari ba za su iya kawowa ba. Shi sa har yanzu ba a gushe ba ana yaƙa Imam Ali alayhi salam a cikin littattafai da harasa da rubutu da komai na ƙirƙiro falala da faɗan maganganu kala-kala, amma Allah maɗaukakin sarki ya so ya cika haskensa, domin Imam Ali alayhi salam wahidun faridun ne. Wa fi amirul mu'minin alaihi salam, a cikin amirin game da amirul mu'minin alaihi salam wa mabitihi alal firashi, da kuma kwana da Imam Ali alaihi salam yayi akan shimfiɗa Annabi, anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da wannan aya: wa minan nasi man yashtari nafsahu ibtigha'a mardatillah wallahu ra'ufun bil ibad. Cewa yana da akwai daga cikin mutane man yashtari nafsahu, wanda yake ainihin sai da kansa ko yake siyar da kansa ko siyan kansa don neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ne mai jin ƙai ne ga bayinsa. Wato sai zamanto cewa wannan halalar da wannan abin da Imam Ali alayhi salam yayi na kwanciya akan shimfiɗa Annabi da sadaukantar da rayuwarsa, domin da sun zo za su kashe Imam Ali alayhi salam a maimakon Annabi. To kaga Imam Ali alayhi salam ya sadaukantar da rayuwarsa, wato ya zamanto cewa ya san cewa an zo neman wani, wane ce zo ka kwanta a shimfiɗa ta, su wane kashe ne za su yi in sun zo. Ya san lallai kisan za su yi, kuma ya sai da rayuwarsa ya kwanta. To Allah ya ce wannan daga cikin mutane akwai wanda suke sai da dan yarda Allah suke yin wannan, suka bayar da rayuwarsu ga Allah subhanahu wata'ala. Wanda ya wannan to Imam Ali alaihi salam ne. Wannan ita ma wata falala ce ta Imam Ali alaihi salam. Yake cewa faslun, wannan shi ma wani fasali kenan. Wa min zalika, yana daga cananka na daga falaloli da manqaba ta Imam Ali alaihi salam, annan nabiyya, cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kana aminu Quraish ala wada'ihim. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda muka sani, ya kasance amintaccen Quraishawa akan ajiye ajiyansu lokacin tun kafin aiko Annabi. Annabi saboda yadda suka yadda da amincinsa, suka amince da Annabi, suna bashi, har mushrikai wanda suna kawo manzo Allah ajiya su bashi. Shi yasa suka kira shi da al'amin, amintacce. Falamma faja'ahu min al-kuffari, yake cewa falamma faja'a min al-kuffari ma ahwajahu ila al-harabi, ko falima faja'ahu min al-kuffari ma ahwajahu ila al-harabi min Makkata baghtatan Lokacin da ya zamanto cewa abin da ya faru na faja'a, wato lokaci guda kafirai suka aikata na ƙoƙarin kisan nan, da ya zamanto cewa ma ahwajahu, abin da ya buƙatar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ila al da ya fita ya tafi daga Makka baghtatan, wato lokaci guda ba tare da shiri ba, lam yajid fi qaumihi wa ahlihi man ya'taminahu ala ma kana mu'taminan alaihi suwa amirul mu'minin alaihi salam. Manzo Allah bai samu a cikin danginsa ba da ainihin ahalinsa wanda zai kasance ya amintar da shi, ya bashi wannan ajiye-ajiyen da ainihin suke Ƙuraishawa suke ba annabi na amanar su da abubuwan da suke ka annabi ajiya, bai samu kowa ba da zai mai wannan amintacce kamar Imam Ali alaihi salam. Fastakhlafahu fi radd alwada'i, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya khalifantar da Imam Ali alaihi salam fi radd alwada'i, a cikin mayan musu da ajiye ajiyansu. Yake cewa ya manzo Allah ya ce masa ila arbabiha, zuwa ga ma'abotan waɗannan ajiye ajiyan, wannan abu kaza na wannan ne, kuɗi kaza na wane ne, kuɗi kaza na wane. Duk manzo Allah ya Imam Ali alaihi salam wasiya da wannan. Wa qada'a ma alaihi min dainin, in ma akwai bashi, manzo Allah yake cewa wane yana bi na, ka biya shi bashin sa kaza da kaza. Manzo idiye Imam Ali alaihi salam bayani min dainin, na daga bashi, li mustahiqihi, na daga waɗanda suka cancance shi. Wa jama'a banatihi wa nisa wa jama'a banatahu wa jama'a banatihi wa nisa'a ahlihi wa azwajahu wal hijrata bihim ilayhi. Sannan kuma manzo Allah a lokacin ya ce sannan ka gama wannan, kai kuma ka tattara da dangi da 'ya'ya da mata, kamar yadda manzo Imam Ali alayhi salam shi ya tawo da waɗannan wanda ake ce musu alfawadin. Imam Ali alayhi salam ya tawo da su, manzo Allah ce kai kuma ka tawo da su, kai hijira da su, na daga matansu da dangi da 'yan uwa. Walam yara ahdan yaqumu maqamahu fi dhalika min kafatin nasi. Manzo Allah bai ga wani da zai zamanto manzo Allah ya dogara da shi ko ya tsaya a matsayinsa na da kamar wa da mutane ajiye ajiyansu ya wakilce shi tunda baya nan, babu wanda ya wannan sai Imam Ali alaihi salam. Fa wafaqa bi amanatihi, sai ya aminta da amanarsa, wa awwala ala najdatihi wa shaja'atihi, sannan ya zamanto cewa ya dogara da ainihin sadaukantakarsa da jarumtarsa. Wa atamada fi difa'i an alihi, sannan ya dogara ga shi a cikin ba da kariya ga iyalansa, ya ba shi a ainihin amincin iyalansa, wa hamati, da kuma makusantansa, ala ba'asihi, saboda ainihin yadda ya kai wajen sadaukantaka da gumurzu, wa qudratihi, da kuma ikonsa, wa inani ila fiqatihi, da kuma ainihin samun nutsuwa da amincinsa, ala ahlihi, daga ainihin akan iyalansa, wa hurami, da masu alfarmarsa, daga mata da duk wani abu da yake da alfarma. Dole kana buƙatar in tafiya kai, dole ka zama wanda ya zama to amintacce ka bashi. Wa Arafa min wara'ihi, ya san kuma wato irin wara nashi na daga kamewa da tsoron Allah, wa ismati, da kamewarsa, ma taskunun nafsu ma'ahu ila itimamihi ala zalika, na daga wanda zamanto cewa rai za ta nutsu gare shi akan haka, wato ka bashi amana na daga abubuwa, ka tafi ka bashi. Faqama bihi ahsanal qiyami, sai Imam Ali alayhi salam ya aikata wannan mafi kyawun aikatawa, wato duk yayi abin da annabi ya umarce shi cikin mafi kyawun fuska. Wa radda kulla wadi'atin ila ahliha, Imam Ali alayhi salam ya maida kowace ajiya ga ma'abocinta. Wa wa'ada kulla dhi haqqin haqqa, kuma Imam Ali alayhi salam ya ba kowane ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa. Wa hafiza banati nabiyyi alayhi wa nabiyyi alayhi salam, sannan kuma ya kiyaye 'ya'yan annabinsa, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wa alihi, da iyalansa, wa huramihi, da masu alfarmarsa. Wa hajara bihim mashiyan ala qadamihi, Imam Ali alayhi salam a lokacin ya ɗebo su, ya fito da su waɗannan mata, ya taho da su, shi yana ƙasa yana tafiya akan diddigensa. Ya huduhum min al'ada, yana ba su kariya daga dukkanin maƙiya, wa yakla'uhum min al-khasma, da kuma yana ba su, yana kiyaye su daga ma'abota wato husuma. Wa yarfiqu bihim fil masir, kuma yana lallaba su a hankali, yana lallaba su a cikin tafiyan nan da suke tun daga garin Makka har zuwa Madina, yana kula da su matuƙar kula a hanya. Wa auradahum alaihi almadina, Sannan Imam Ali alayhi salam ya kawo su har garin Madina ala atammi siyanatin wa hirasa wa rifq, a bisa fuska mafi cika na ba da ainihin kariya da kiyayewa da ainihin kula da gadi, yadda ya kula da su har ya kawo su garin Madina matan nan cikin tausasawa wa ra'afatin da rahama wa husni tadbirin da kyakkyawan ainihin kula. Fa'anzalahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama inda wurudihi al-madina darahu. Sai manzo Allah lokacin da Imam Ali alaihi salam ya zo, manzo Allah a gidan Annabi Imam Ali alaihi salam ya sauka. Wa halahu qararahu, ya zamanto ya zo da shi a mazauninsa, masaukinsa. Wa khaladahu bi hurami, sannan ya cakuɗa sa da ma'abuta alfarmarsa, wato a gidansa. Wa auladahu, da 'ya'yansa, dama ɗan gida ne domin Annabi ne ya raine shi. Walam yumayyizu min khassati nafsihi, manzo Allah bai bambance Imam Ali alayhi salam daga mafi keɓantattunsa. Shine Imam Ali alayhi salam shine mafi kusanci ga Annabi. Wala tashamahu fi batinin amrihi wa sirrihi, kuma manzo Allah bai rufe wa Imam Ali alayhi salam ba a sirrinsa, za a baɗininsa da kuma dukkan wani abin da ya zama na sirrin Imam, manzo Allah bai rufe masa ba. Wato manzo Allah ya ja Imam Ali alayhi salam a jiki, ya zaunar da shi a gidansa. Sheikhul Mufid yake cewa wa hadhihi manqabatun, kaga wannan ma wata manqaba ce tawahhada biha alaihi salam min kafat ahli baitihi wa ashabihi, da Imam Ali alaihi salam tawahhada, ya ɗayantu, ya kaɗaici da wannan manqaba min kafat ahli baiti, na daga dukkan a iyalan gidan, a makusantan annabin ma babu wanda ya samu irin wannan, wa ashabi, haka cikin sahabban Annabi babu wanda ya samu wannan manqaba. Shi yasa manzo Imam Ali alayhi salam ba kamar sa a cikin sahabban Annabi wajen matsayi da daraja. An ana magana Imam Ali alayhi salam ba ma a magana wani. Kuskure ne ma a ce wai ka ce zaka gwada ka ce wane ya fi Imam Ali. Ana magana Imam Ali alayhi salam, magana ta kare, an rufe ƙofa. Yake cewa walam yashriku fiya ahadun min atba'ihi wa ashiya'ihi, babu wanda ya tarayya da Imam Ali alayhi salam min atba'i, na daga mabiyan Annabi, wa ashiya'i, da yan shi'arsa da mataimakansa. Walam yahsul li ghairihi kuma min al-khalqi fadlun siwaha, babu wanda ya samu wannan falala da matsayi da daraja. Manzo Allah ya amintar da shi lokacin da ya yi hijira, ya bashi amana dukkan wani abu mai alfarma da ake ba da amanarsa, babu wanda ya samu wannan sai Imam Ali alayhi salam. Babu wanda kuma da yake da wata falala da wajaba wannan ba da zai zo da ita a gwada ta da wannan. Yu'adiluha inda sabr, wato wanda zai ainihin a gwada da wannan falala inda aka zo aka yi gwaji, wato wani ya zo da wata falalarsa a gwada da wannan falala ta Imam Ali alayhi salam, in aka zo aka yi gwaji to babu ma haɗi, babu wata falala da za ta yi daidai da wannan. Wala yuqaribuha ala imtihanin, kuma babu wata falala da za ta kusanci ma wannan falala ta Imam Ali alayhi salam in aka yi jarraba aka gwada, babu. Wa hadhihi mudafatun ila ma qaddamnahu min manaqibihi, yake cewa wannan kenan falalan nan daga cikin falalolinsa ce, in aka ƙara bugu da ƙari na daga falaloli da yawa da muka ambata da kuma wanda ma zai ambata nan gaba, in aka gwada su to babu wata falala da za ta kusanci wannan falala ta Imam Ali alayhi salam. Min manaqibi albahir fadluha, wanda ya zamanto falalarsa ta zamanto cewa falala ce mai kyau, mai girma da cika. Alqahiru sharafuha qulubal uqala, wanda ya zamanto cewa ɗaukaka ta wannan falala ta Imam Ali alayhi salam ta rinjayi zukatan ma'abuta hankali. Falala Imam Ali alayhi salam tana rinjaya zukata na ma'abuta hankali, ba mahaukata ba, waɗanda za su ke inkari, ba ma'abuta shakka ba, ba ma'abuta raddi ba, ba ma'abuta wasa ba, ba ma'abuta ƙirƙirar falala ƙarya ba. Har maƙiyan Imam Ali alayhi salam sun san Imam Ali alayhi salam na daban ne. To Shaykhul Mufid ya ce wannan a ainihin falala ce wacce take babu wanda ya sami irin wannan falaloli. Duk waɗannan falalolin da yake kawa babu wanda yake banci da su ko ya same su ko yake da mafi makusan kwatankwaci ma ba wanda yake da shi sai Imam Ali alaihi salam, shi kadai yake banci waɗannan falaloli. Yake cewa faslun, insha Allah a zama na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya cikin sabon fasali. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin tahirin.